أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كله، وبيده الأمر كله، وإليه يرجع الأمر كله، وهو فوق كل شيء. والحمد لله الذي لا يطيب الليل إلا بمناجاته، ولا يطيب النهار إلا بطاعته، ولا تطيب الدنيا إلا بذكره، ولا تطيب الآخرة إلا بعفوه، ولا تطيب الجنة إلا برؤيته. والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala cikin hikimarsa da ƙaddarawarsa ya sake haɗa fuskokinmu a cikin wannan babban masallacin Juma'a, Jami'u Zunnuraini Usman bin Affan radiyallahu an, wanda yake shiyar gidan Igwai a nan Tudun Faila, Sabon Fegi, jihar Sokoto, Najeriya, inda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin littafin tafsirin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an na Ashak Abubakar Mahmud Gumi rahimahullah, wanda muna karatu a cikin Suratun Nisa. Jiya mun yi karatu muka kwana aya ta 3, a aya ta 3 a cikin wannan sura mai albarka, wanda a yau muna 17 ga watan Ramadan, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda yake ya daidai da 6 ga March wa haihuwar Annabi Isa ɗan Maryama alaihi salatu wassalam in saha shekara ta 2026. Kamar ɗakin na akwai wata takarda lanƙwashe saman gado. Wanda insha Allah ta'ala mun ji bayani daga Allah subhanahu wa ta'ala, idan mutum ya ji waton ya ji tsoron ba zai iya yin adalci ba, waton ya auri mata ɗaya. Amma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ku aura daga abin da ya muku daɗi, ma'ana abin da ya birge ku ya baku shawa daga mata, mata ɗaya, mata biyu ko uku ko huɗu. In ka ji ba za ka yi adalci ba, ka tsaya ga mata ɗaya. Wannan shi ya fi kusa ga waton adalci, ai kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa a aya ta 4, wa atun nisa'a.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا.
Tayyib, Allah subhanahu wa ta'ala wannan aya, wa atun nisa'a sadaqatihinna nihla. Asbabun nuzul, sanadiyar saukar wannan aya, qauluhu ta'ala, fadar Allah madaukin sarki, wa atun nisa'a sadaqatihinna nihla, ku baiwa mata sadakin su cikin daɗin rai, ai cikin annashawa da jin daɗi. Akhraja Ibn Abi Hatim, Ibn Abi Hatim ya fitar da hadisi an Abi Salih, daga Abi Salih, qala, ya ce kana ar-rajul idza zawwaja ibnatahu, da ya kasance idan mutum ya auratar da ‘yarsa, ya yi mata aure, a haza sadaqaha dunaha, sai ya anshe sadakin ta ya canye bai bata. Sai yasa dama tun farkon sura mun gaya muku cewa ita wannan sura ce ta masu rauni, mai neman haƙƙi, especially mata, ta ƙwatan musu haƙƙi da dama a musulunci. Kenan wanda ke cewa musulunci Wai a samu mu ɗan adam human right, babu human right irin musulunci. Musulunci shi ya samu ma ɗan adam human right. Musulunci shi ke ba ɗan adam human right, ai haƙƙin ɗan adam, haƙƙoƙin ɗan adam. Allah ta'ala kaɗai ne adili, shi ne yake iya cire haƙƙoƙin ɗan adam, ba wani ɗan adam can ba. To da ya kasance mutum idan ya auratar da ɗiyatai, sai ya karɓe sadakin ya canye, ba a bata komi, tana matsayin kamar baiwa. Duna haban da ita. Fanahahumullah an zalika, sai Allah ta'ala ya hani akan wannan. Kenan ba mata sadakin su cikin daɗin rai, ba wai da miji ake ba, ai miji yana bayar da sadakin, amma waliyan ita mace suke kama sadakin su canye su hana ta. To yana daga cikin sunna, ko gobe ko jibi kai wa ƴarka aure, ko da wani abu za ka yi mata da kuɗin, ko tana budurwa aka karɓa sadakin, bayan angon ya tafi ko mutanen angon sun tafi, ka tattara sadakin nan a ba uwarta, a ce sa mata ga hannunta ta riƙa. Mun gane ko? A ce wance ga sadakin ta riƙa, sai da take jin nauyi ta ɗan jinjina su ta riƙa. So saboda haka a ba ta sadakin ta riƙa a hannunta, ba wai wani abu ce to ke ga sadakin, amma haƙƙin kina an ka ce a baki, amma ke ga ba mu da ƙarfi, za mu so mu yi amfani da sadakin nan naki, in kin amince za mu sa miki kaza, za mu yi miki kaza, za mu yi kaza. Ce na amince. Gane ko? Babu duk yadda kun kai ko inna, sai ka bari shi baban ya bari inna ta yi magana da ita, sai ta ba da sako wajen babarta, wajen inna ta, mama duk abin da kun ga ya dace a je a yi. To kaga an samu wani yawu daga bakinta, kuma an yi ta daga wagga shari'a ta Ubangiji da ya ce ko ba su cikin daɗin rai. Kenan ba a tilasta su ba, ya zama ba ta ga sadakinta ba, kawai an ce an aurar da ita sadakin ta kaza, labari take ji. Ina fata an fahimta. Wannan yana faruwa gare mu a ƙasar Hausa. To sai a gyara, ya zama na ba labari ko wani abu ya tashi za a ce lalle ni na riƙa sadaki na ga hannuna nihila, cikin daɗin rai ta gare su ga su muna muna, sai ce to gashi. In tana da buƙata za ta ce to mama ku dan bani kaɗan kaza a ciki, zan yi kaza. Kaga duk an yi abun cikin shawari da daɗin rai. Wannan shine masalar ta riƙa abun a hannu. Na manta na riƙo tasbih ko ina ta gwajin tasbih, duk da malamai Ahlus sunna mahi yanzu sun hara gano ce tasbih yake gwadawa. Kasuwa ne yana kallon media ba zai abun nan ba, an gano cewa riƙa tasbih ba wai illa ba ne. Na'am. To saboda haka ku ba su a cikin jin daɗin rai, masdarin ai adiya. Wannan shine sai Allah ta'ala ya saukar da wannan aya sanadiyan waliyan amarya ko waliyan, to amarya za mu ce da bazawara da amina, duk amarya ake cewa, ka ya zama na abun nan. Waliyan amarya ya zama na su rinka sanin cewa sun baiwa amaren nan haƙƙin su ga hannu su riƙa. Shine nihlan, ai masdari ne, abin da ke gudana ya ci gaba da gudana haka. Wannan doka ce a iya an ɗayyibat nafs, a ba su cikin jin daɗin rai. Fa in timna lakum an shay'in, idan sun kai kyau yi muku kyauta na wani abu, kun gane ko? Ai tamayyizal mahulu anil fa'il, wannan rarrabewa ne na bagire na baiwa daga wanda ke aikin. Ai tabat anfusihinna, cikin daɗin rai, lakum gare ku sun ka ba ku wani abu, shay'in wani abu daga cikin wannan wato sadakin, ai mina sadaki, wa habnahu lakum, sun ka ba ku kyauta, fakuluhu hani'an mari'a, sai ku ci shi cikin daɗin rai da kuma annashawa. Kenan in ta ce eh a ɗau kaza a yi kaza, kamar ta ba ku ne, don ku adda haƙƙin yi mata waɗannan kayayyaki na kayan ɗaki da sauransu. To amma sai ta ce eh a ɗauka a yi, to kamar ta ba ku kyauta ne, kaga ta bayar ne da izinin ta aka yi. Shine fakuluhu hani'an ai ɗayyiban, cikin daɗi, mari'an, waton cikin abun so, al'aqiba, abin da an kai so kenan, la darar fi, ya zama na babu cuta a cikin, alaikum gare ku, fil akhirah, a ranar lahira. Kenan in ba a yi haka ba akwai cuta gare ku a ranar lahira, sai Allah ya challenge naku, Sai ya tambaye ku na aka sadakin ɗiyarka ka kama ka riƙe ko gwada mata shi ba kai ba. Kaga wanda ya saya haka, to sai ƙoƙari a samu, to wance wallahi na ji wa'azi lokacin da ni miki aure, abun da ya faru ban gabatar miki da sadaki ba, abun wa ke haƙuri ki yahe ni, na yi ba daidai ba, daga baya na ji zan gyara ga ƙannanki da suke tasowa. Ana fata an fahimta wannan. In ba haka ba, shine malai ya ce la darar fihi alaikum, da wannan ne zai zama babu wata cuta gare ku fil akhirah, a ranar lahira. Wa hadha hukumun fi akli asdaqatun nisa, wannan hukunci ne game da masu cin sadakin mata. Wal wuqufu ala hududillah, ana son a tsaya ga dokokin Allah fihi, a cikin sadaki, adlun ay adalci, wa mujawazatu, na abin da ke tafiyar da wannan jawo wa zulmun, tafiyar da shi akan haka ba a yi yadda Allah ya ce ba, zai zama an tafi ne bisa ga zalunci. Summa shara'a fi bayanin hukumar sufaha, har wa yau Allah ta'ala ya shar'anta mana cikin bayanin hukuncin wawaye. In an ce wawaye, wanda ma'ana bai mallaki hankalinsa ba, safihun jahilun, ina ne ko? Eh, wato wanda ya zama safihun wawa, jahilun wanda ya jahilci wani al'amari na rayuwa, ina ne ko? Eh, kan mutum ya zama na ya zama dabugi. Na'am, ai shine Allah ta'ala ya ce wa hajarahum an amwalihim, kuma Allah ya keɓance su game da dukiyoyinsu. Wa qala, sai Allah ta'ala ya ce:
ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا.
Na'am. Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wala tu'tu sufaha, ko waqtal yatama ka karanta ko wala tu'tu sufaha. Tayyib. Allah ta'ala ya ce wala tu'tu sufaha, kada ku baiwa ma'ana wawaye, ay almubazzirina kenan, mai wasting money, mai almubazzaranci, wanda bai da economic, suna ne sufaha, wawa. Duk wanda bai da tattali, bai san tattali ba, ba a iya tattalin kuɗi, sunan shi wawa da nasa Alkur'ani mafhum kenan. Ko da ɗan kasuwa ne ya zama na bai da economy, bai da tsarin kula da dukiya, bai da tsarin kuɗi, cewa nawa ya kamata ya hita, nawa na shigo, bai da tattali, suna ne sufaha, wawa. Ko da ko katoton ƙato na, ko ya kai tsawon dogon ƙarhe na rima redo, an gane ko, suna ne wawa. To shi na Allah ya ce wala tu'tu sufaha, ya ku auliya'a, ay ayyuhal auliya, ya ku majibinta, waton waliyai wanda suke masu kula da dukiyoyin marayu. Wala tu'tu sufaha, kada ku baiwa wawaye, ay almubazzirina min ar-rijal, masu ɓanna kuɗi daga cikin mazaje, wani sa'u da mata, alkuba, ko da sun zama manya, komi girman su, kakku ba su amwalakum, dukiyoyinku, ai amwalahum. Na an ce amwalakum, dukiyoyinku an ka ce a nan, amma ana nufin ai dukiyoyinsu, domin dukiyoyinsu suna hannunku, sun zama kamar naku. Allati fi aidikum, wa'anda suke a hannayenku, allati ja'ala Allahu lakum qiyaman, wanda Allah ya sanya ku ke kula da dukiya. Masdari ne, abun ya koma ai qama, ai taqumu bi ma'ashikum, abin da kuke tsayuwa da shi ga rayuwarku, waslaha auladikum, da abin da kuke ingantarwa wato game da ƴaƴayenku. Na'am, saboda haka fayudayyuha, sai su ɓata kuɗin nan, wato su ɓata su, su lalata su, fi gairi waje ha, ta hanyar da bai dace ba. Wa fi qira'atin, ga wata qira'a, iman jam'u qimatun, wato qiyaman da an ce sai a ce qiman, gane ko, da maimakon qiyaman da Allah ta'ala ya ce allati ja'ala Allahu lakum qiyaman, to a wata qira'a za a ce qiman, ai jam'u qimata, ai abin da kun ka tsaye, ma taqumu bihi a imta'atun, abin da kun ka tsaye da shi game da wayannan kaya. Warzuquhum, sai dai za ku rinka ciyar da su, fiha, a cikin wannan kuɗin. Zaman su wawaye ba su da tanadi, dukiyar nan da an ka bar musu za ku rinka ciyar da su abinci a ciki.
Ngane ko? Ai at'imuhum minha, ku ciyar da su daga cikin dukiyarsu, wa kusuhum, kuma ku yi musu sutura a cikin dukiyar, wa qulu lahum qawlan ma'rufa, kuma ku rinka gaya musu zance mai kyau, zance mai daɗi da lallashi. Wane, kaga kuɗin nan ya an ce ayi kaza, ayi kaza, kuɗin zai lalace. Kanan in an ce ɗiba ɗaya aka yi ana ci, ba su ƙaruwa. Kun ga an ka jona bayanin da na yi jiya a tafsirinmu na jiya, cewa kai da a tsaye sai zama na kai dividing ɗin kuɗin na into two ko kuma 1/3, ya dangantu daga yawan kuɗin. Jiya bayanin da ni na kuɗi na auna ne ga yawan kuɗin, ni a ɗauki rabi. Kenan akwai kuɗin da zai iya zama 1/3 za a ɗauka, akwai kuɗin da ma za a zama 1/10, 1/10. Kun gane? Akwai kuɗin da in suna da sai a ce 1 over 100, cikin kashi 100 za a ɗauka kashi 1. Ya danganta daga yawan kuɗin, sai a ɗiba abin da za a jujjuya a yi masa business da shi. Daga cikin business ɗin nan kuɗin nan na ƙaruwa, kuma ana amfani da su, ba a ci uwar kuɗin ba, kuma kama ana ci daga riba ne. To wannan shine. To shine na Allah ta'ala ya ce warzuquhum fiha, ku ciyar da su daga cikin wannan kuɗaɗen, ay adimuhum minha waqsuhum, kuma ku yi musu sutura, wa qulu lahum qawlan ma'rufa, ku gaya musu zance wanda as-sananne, ay aduhum iddata jamila, wato ku yi musu ƙididdiga ƙididdiga mai kyau, bi da'ihim, wajen ba su amwalahum, wa'annan kuɗin, ya zama ana lissafi kuma ana rubutawa. Iza rashadu, idan sun shiryu kenan a ba su ɗinnan, idan sun shiryu za a ba su wannan kuɗin, sai a yi rubutu a ba su. Sai Allah ta'ala ya ce wabtalul yatama.
وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا.
Allahu akbar. Allah ta'ala ya ce wabtalul yatama, ku jarabci marayu, ai wa'anda sun ka balaga. Maraye ne an bashi, an bar mai dukiya miliyoyin kuɗi, trillions, kai ke kula da su. To wabtalul yatama, ku jarabce su. Ma'ana ba haka ɗaya za ka ɗauka duk dukiya sai ka bashi ba. Testing, sai ka fara kira ne, sai ka ɗan ɗibi wani ɗan canji ka bashi, ka azama wata 'yar sana'a, sai ka gwada shin canya sana'a ya ko an samu riba. Ka ji tsarin Allah shine wabtalul yatama, an bar maraye da dukiya. Saboda haka yanzu sai ka aza shi ga wani business, sai ka haɗa shi da wa'yansu, sai ka ɗan tsakuro su ‘yan miliyoyi, sai ka bashi testing ya canye. In ya canye sai ka zauna da shi. To wani ba haka ake ba, kaga yanzu ka yi losing kuɗi kaza, komai kuma a rubuce da shaidar lokacin da ka bashi. In ya canye sai a ɗauki dogon lokaci, sai ido ne ya yi ja, ya wahala, ya wahala, ya nemi ya ne dan ya ɗan lasa, ya je da aka ji ya san daɗin kuɗi, sai ya wahala, ya wahala, ka yi bashi training sosai, sai ka sake bashi, daga an sake kaga kawo so biyu, kaga shikenan sai ka abun ganshi. Yanzu kan sai ya shiru. Da na ka ce wani sai ka shiru, sai ka gyara, na baka ɗaya, na baka biyu, kuɗin ka ne, amma ba zan baka ka ɓata su ba. Shine na Allah ta'ala ya ce wabtalul yatama, ay ikhtabaru al yatama qabla al bulugh, gabanin su balaga, fi dinihim, a cikin addinin su. Jarba ta farko ku jarabce su da addini, yanayin sallah, kaga ya imanin su, yanayin ibada, kun gane ko, da sauransu. Wa tasarrufuhum fi ahwalihim, da kuma jujjuya su a cikin halayyarsu, kana dibin da waye yake abokantaka, su waye abokanansa, kana duba tarbiyyarsa. Hatta idza balagun nikah, har su kai lokacin aure, sun balaga, sun kai ƙarhin su, ay saru ahalan lahu, har ya zama ya kasance yanzu yana da iyali, duka ana controlling nashi, ana monitoring nashi, ana duba yaya rayuwar shi take har yayi aure fa. Dan ka bashi dukiya duk kana kula da shi, kana monitoring nashi har yayi aure, kana kulawa da shi.
Hatta idza balagu nikah, har su kai su yi aure su samu iyali, aw sinnan, wa huwa istikmalul husn 25 sana, shine har ya kai dan shekara 25. Kaji, sai yaro ya kai dan shekara 20, ba sai a ce a'a, a yanzu ya kai 18, 19, ai ya balaga, a bashi kuɗi ne. A har ya kai 25 ya dan fara kama hanya. Shine alal aƙalla Larabawa abin da suke wa 'ya'ya aure kenan maza, at least 25 years. Gane ko? Inda Malik, a wajen Imamu Malik. Kaga shakka Bakar Mahmudu Gumi dan ina diba ya ce inda Malik, ina diba ko ban ga ya ƙara komi ba gaba bayan inda Malik ina, sai na gano yana nufin a mazhaba ta Imamu Malik. Saboda kaga hatta a shakka Bakar Mahmud Gumi yana riƙe da mazhaba ta Imamu Malik ƙwarai da gaske. Ya zaga idan ya ƙara karatu wani lokaci sai ka jana karanta salatu tunajjina, gane ko, salatu nariya, duk annabi abana Abakar shakka Abakar Mahmud Gumi yana karanta su a ƙarshen karatuttukan shi. Wanda wa'annan wa salatuttuka in ka koma, sai ka koma littattafan wayanda suke malaman zaure, zaka ga irin wa'annan salatuttuka ko sai yake kullewa ga addu'o'insa. Tayyib, kuma da nake waɗin salatin nariya din ba haddace ta ba akai sai, amma akwai ta sosai a littattafai kuma na karanta suna nan. To wannan yake cewa, ya ce inda Malik, a wajen mazhaba ta Imam Malik, fa in anastum, idan kun ka sa ido a kansu, minhum, gare su, rushda, kun ka gane cewa sun shiryu, ai silahan, sun zama mutanen ƙwarai ingantattu, fi dinihim, a cikin addinin su, wa maluhum, da dukiyarsu, fadafa'u ilaina amwalahum, yanzu kan sai ku tunkuɗa musu dukiyarsu gaba ɗaya. Sai ku miƙa musu kuɗin gaba ɗaya. Da wancan ai testing nasu ne har zuwa aure, ana dibin hankalinsu da mai sun mallaki hankali. Yanzu an gane mai kawai sai ji dumus tara mai mutane ce dumus, yau kan zan baka dukiya ka da na ga yanzu ka mallaki hankalinka, ka zama businessman, ka ma zama international businessman, ka iya kasuwanci, ka iya mai da 10 ta zama 50. To saboda haka alhamdulillah, haka nake buƙata, ga dukiyanka. Shine farfa'u ilaihim amwalahum, ku miƙa musu dukiyoyinsu, wala ta'kuluha. Allah ta'ala ya ce kada ku yadda ku ci kuɗinsu, ayyuhal awliya, ya ku waliyai, israfan, don ɓanna, bi gairi haƙƙin hal, ba tare da haƙƙi na hali ba, wa bidaran, kun gane ko? Saboda haka kuma kada ku ci dukiyar nan, ai mubadirina, kuna masu kutsawa, ila infaqiha, wajen ciyar da ita, mukhafatan, bisa ga abun gan tsoro, ay an yakbaru, dan in sun girma kuna ganin za ku yi jannis, ay rushada'a, su zama suna shiryayi. Fal yalzimukum taslimuha lil bahm, ya zama ya lizimce ku ku miƙa musu wannan dukiya lokacin da suka mallaki hankalinsu, suka yi aure ga 'ya'ya. Saboda haka kada ku kawo rikici har ku je ku mutu da dukiyar mutane, ya zama wajen gado ana ta rikici. Ku miƙa musu haƙƙinsu. Wa man kana ganiyan, amma fa idan an mutu an bar ma wasiya da dukiyar marayu, sai kasance daga cikin ku ku mawadata ne, kai kanka multimillionaire ne, kana da kuɗin kanka, kun gane ku, falyasta'fif, to sai ku tausaya, ayu afa an malil yatim, ku hankura daga dukiyar marayi, kar ku ci. In Allah ya wadata ka, kakka taba mai ko taro ko tama ko kwandala ko naira 1. Yanzu ina jin sai a ce sai naira 1, don kwabo ga labari ne, duk kwandala da sauransu da ya zama labari. Sai a ce to ko naira 1, dan an yi gane 1 naira, 10 naira, 5 naira, abun nan da sauransu. To ko naira 1 kada ka yadda ka ci. Gane ko? Shine abin da Allah ta'ala yake nuna. Wa man kana ganiyan, to duk wanda ya zama mawadaci ne, falyasta'fif, to ya sassabta, ayu afu an malil yatim, ya sassabta daga cin dukiyar marayi, wa yamtani'a min akali, ya haramta ma kai ne cin dukiyar marayi da annan. Amma fa idza abun nan sai ce ko wa man kana faqiran, to wanda ya zama talakana, gida ne tuwon dawa ake ci, ko tuwon masara ake ci, ko shinkafa da mai da yaji, babu ƙarhin soya tumatur a rinka miya a jami'a har a ce lokaci a sa nama.
Yaron nan kuma gidansa ya saba da jan kaji, kun gane ko? Ya saba da jan kaji da cin Irish da ɗan sauran abubuwa ɗin irin madara haka sauransu. Ya saba, bai iya cin irin wanga abinci, za ta takura mai. To sai ka haɗo da naka, kun gane ko? Shinkafa nan da ka saba, to sai a ɗan ƙara cikin nashi, kun gane ko? Sai a yi wannan miyar da zai iya ci, kuma sai ku ɗan lasa albarkaci ne. Amma bai zama ana juya kuɗin ka amince wancan karatun na farko, ya zama ana juya su, kai a taro a zauna a ƙwame dukiyar maraya a canye, ai ta faɗi ga sassa. Menene zabo daga sama soyayye, ba haka ba ne. Kada a yi wannan, ya zama na kai ma da yanzu dukiyar ta shigo hannunka, to ka samu hanyar da za ka yi wa kanka salary, za ka yi wa kanka albashi, in gane ko? Da za ka juya wannan kuɗin. To wannan kenan. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa fa idza dafatum ilaihi. Amma fa an sake dawowa da waccan magana ta farko cewa ku ba su dukiyoyinsu in sun balaga, sun yi aure, sun mallaki hankalinsu. To idan lokacin da ya yi da za ku ba su wa'annan dukiyoyin, ai ila yatama, za ku mai da dukiyar nan ga maraye, amwalahum, dukiyoyinsu, fa ashidu alaihim, ku kafa shaida a kansu, a samu shaidu. Wane ga dukiyar wane, lokacin da an ka mutu an bar su, kamar da na bayani farko, miliyan 10. Yanzu gashi ina jujjuya mai dukiyar nan, kuma ciki na yi mai aure, ciki na yi mai gida, ciki na yi mai sutura, ciki na yi ta ciyar da shi, kuma ina ta juya dukiyar nan miliyan 10 ne, yanzu ga miliyan 17. A miliyan 10 da aka mutu aka bar mai ga 17 miliyan. Yanzu har na ƙara mai samun mai riba kusan miliyan 7, bayan na mai aure, na mai gida, na mai kila mota, na mai abin hawa, ga sutura, ga makarantar shiga, school fees na shiga, komai, amma an samu riba 17 miliyan. A rubuta, sai a rubuta ka ba shiga shaidanni ka hita. Ya so daga baya in ya sake ta, baba dawo ga wannan, ka kuluhu hani'an mari'a. In gane ko? Sai ka ci cikin daɗi da shi ya baka. Ina fata an fahimta. A'a baba dawo, abin da nake so baba, kai ne general manager, ina so a zo a ci gaba da business, ko kai ne sakatare mai kula min da dukiya. Don me? Wanda duk ya san asalin dukiya in ana business, ya sa ga wani in ɗan kasuwa ne, misali zai masu sai da manja su yi hankuri, kila yana sai da manja, misali na manjan ne ya zo a baki na, kar a ce malam ko yana buƙatar kuɗin manja, manja ne ya zo, ka ne ko? Misali kana sana'ar manja, sai Allah ya ɗaukaka kansu, sai ka ɗan buɗe wani business aside, sai ka ƙara ɗaukaka da wancan business ɗin. To mai wayo bai barin sana'ar manja. Kun gane ko? Wani sirri ne nake ba su a cikin me tushen asalin arzikin ka manja. To duk da haka ka bar sana'ar manjan nan, a ɗan samu wani branch da ka buɗe ana sai da manja, ba wanda ya san ma kana manjan. Ta ce wala asali ne ɗan manja ne. Kun gane ku? Ai yanzu akwai manya-manya masu kuɗi wanda wa ganin masu gidajen mai, ba zan kama suna ba, manya-manyan hamshakai sun yi suna a Najeriya, asalin su black market suke. Suna ba wai wannan gidajen mai da kuke gani, wane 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 mai gidan mai, wane wane mai gidan mai, tsohon business ɗinsu ba su bari ba. Waɗansu muna da diesel a kansu, bugun kwano suka yi, kafintoci ne, ba su bar wannan sana'a ta kafinta ba, ba su bar kwamin, sai zama yana an sa kwangilan gidaje. In ba za a gane ba, sai zama yana sayan gidaje don a so ne ya sayi hili ya gina, a so zinc, ana buga wa'annan gidajen don a sayar. Don mai bai manta da wacce asalin ba, don yana tunawa, ba wai shi zai hau ya buga kwanon ba. Ina ba za mu fahimta. A wannan tsohon sana'ar ya nemo yansu suna ci a ƙarƙashin shi don ƙaruwa arzikin shi ne, ya ƙara growing a cikin wannan kasuwancin da yake yi. To shine na Allah ta'ala ce wato fa ashidu alaihim, ku sanya shaida a kansu, a samu shaidu a yi rubutu, wani ga kuɗinka, ay annahum tasallimuha, cewa haƙiƙa kun miƙa musu wayannan kuɗin. Wa yurastum li Allah ya ƙa ikhtilaf, waton sai ya zama an rubuta, ya zama gadon su ne, kada ya kasance nan gaba an samu wani saɓani. Fatarji'u ilal bayyana, har a dawo ana rantse-rantse, shine ilal bayyana, ko a dawo a je gaban alƙali, ai kuɗi na kaza na, ai bai bani gaba ɗaya ba, ai me kaza kaza. Saboda ɗan adam yana da wannan, ka bashi ya canye su durmuye su lalace. Wani ma zai ce ai ka san lalatacce nike, shaye-shaye ni kawai, Kuma ka ɗauki kuɗi, ai ka san bai kamata ba, shari'a ta ce. Saboda haka sai kwana da kai gaba alƙali ce ka san shi ɗan wiwi ne ko ɗan giya ne, tare da haka ka bashi kuɗi, ya ce misa, sai ya challenge naka, kaga baka da ta cewa dan dawo gaba alƙali ya ce okay, da gangan kai mar. Ina fata an fahimta. To wannan shine sai kafa shaida. Wa hadha amru irshad, wannan umarni ne na shiryarwa, ma'ana Allah ta'ala yana shiryar da ku zuwa ga abin da daidai. Wa kafa billahi hasiba, Allah ya isa. Ai ba'un nan da anka ce billahi za'ida ne, ƙari ne, kamar a ce wa kafallahu shahida. Shine abun nan larabcin wa kafallahu shahidan, Allah ya isa ya zama mai shaida, amma saka ce wa kafa billahi, sai ka ƙara babu sababiyya. Kun gane ko? Ba'un wadda ta zama waton ta sababi, cewa shi Allah shine san waton sababin wanda ya isa ya zama hasiban, mai hukunci, ai hasiban, ai hafizan, mai kiyayewa, mai tsarewa, la amali khalqi, ga ayyukan halittu nai, wa mahasibuhum, kuma Allah shine mai sakanka musu. Wa hadha hukmu amwali sufaha, wannan bayani ne na hukuncin dukiyoyin wayanda suke ma'ana wawaye, alkibar, wa'inda an manya, minar rijali, daga cikin mazaje, wan nisa'i, daga cikin mata, wal qa'imina ala amwalihim, da kuma bayanin wa'inda suka tsayu akan dukiyoyinsu. Wal muhafazatu ala hadhihi al ahkam. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullah yake cewa kiyayewa akan waɗanga dokoki adalin shi a adalci, kamar yadda an kai bayani tun daga farko har budurwa a ce ga sadakin ki, kiyaye waɗannan dokoki shine adalci. Wa mujawazatuha zulmun, tsallakewa, rashin yin haka, to da mutum da ya hakan da Allah ya ce ayi ba, to yayi zalunci, wa jurun, kuma yayi kangara. Wa fi ma ya ta'allaqu bil miras, yanzu abinda attahe, abinda ya ƙunshi al'amari na al'amarin gado. Idza mata wa taraka al-aulad wa zukuran wa inasan, idan mutum ya mutu ya bar ƴaƴa maza da mata, sai Allah subhanahu wata'ala ya ce lirrijali.
للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون.
Na'am.
وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون.
Na'am.
مما قل منه أو كثر.
Na'am.
نصيبا مفروضا.
Allah ta'ala yake cewa lirrijali, ai ga ƴaƴa maza, al'auladu wal aqraba, da waɗanda suke makusanta, nasibun, suna da rabo, ai kaso, mimma tarakal walidani, daga abin da iyaye guda biyu suka bari, shine uwa da uba, wal aqrabuna, da kuma makusanta, al mutawaffuna, na wa'annan mamatan. Walin nisa'i, hakanan su ma mata, nasibun, suna da nasu kaso na rabo, mimma tarakal walidani, daga abin da iyaye biyu suka mutu suka bari, wal aqrabuna, da kuma makusanta gare su, ko miji ko ƴan uwa na dangi, mimma qalla minhu, komi ƙarancin dukiyar nan daga gare ta, ai almalu au kasur, komai yawanta. Kun gane ku? Sai wanda ya ce na yayi. Idan har mamaci ya mutu, ko naira 10 ta, ba iya karanci ba kenan, a ce tan naira, ya mutu, abin da an ka samu na kuɗi gare gaba ɗaya duk duniya naira 10, to kowa na da haƙƙi a cikin wannan naira 10. Sai wanda ya ce ni na yayi, shine mimma qalla minhu aw kasur, komi karanci nai, komi yawa nai, maqdu'an bi taslimihi ilaihim, abinda an ka yanke a miƙa shi zuwa gare su, a ba su shi. Na'am. Sai Allah ta'ala ya ci gaba da cewa wa idza hadarul isma.
وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين.
Na'am.
فارزقوهم فيها وقولوا لهم قولا معروفا.
Allahu akbar. Yanzu in wani babban hamshakin mai kuɗi ya rasu, sai kasance akwai musakai, sai sun ka zo jarraban gadon.
Almajirai sai suka zo wajen rabon gadon, masu rauni suna wajen rabon gadon. Gane ko? Sai ya kasance kahin raba gadon nan, in dukiyar nan na da yawa, to shi na Allah ka magana a ɗan ɗibi wani abu a ɗan musu. Balle kila direban ne, ci a direban mai gidan, kahin a raba gado a ɗan ƙyawace wani abu a bashi, ko mai gadin alhajin ne. Kun gane ko? Mai gadin gidan, kahin a raba gado sa ɗan ƙyawace wani abu a bashi. Kakai mamaki wani hamshakin mai kuɗi ya rasu, mai gadi ma ya iya tashi da mota da wasu 'yan canji har da gida. Wallahi malam, akwai naira da ta kai haka nan, akwai arzikin da ya kai haka nan. Mai gadi ma kaga ya tsira da mota har da gida, har da 'yan canji, 'yan miliyoyi aljihu, ya alhaji ya kwanta dama. To shi na Allah ta'ala ya ce, wa idza hadara alqismat, idan masu raba gado suka zo, ay lil miras, ga mai gado wanda za a gada, ulul qurba, ma'abuta kusanci ga mamacin, ay zu qarabatin mimman la yaris, sai an ka samu ma'abuta kusanci kuma ga mamacin amma ba su da gado, saboda yana da ƴaƴa. Mun gane ko? Yana da ƴaƴa, yana da mata, yana da masu gado ne. Ku kuma tunda yana da masu gado ne, masu gadon sun sha makance ku daga gado ne, yanzu ba ku da gado ga alhaji, amma ga multimillionaire na, ga ku kuma talakawa kun zo, sai an ka ce to a kyawata muku wani abu a matsayin ku na dangi ƴan uwa ne. Kun gane ko? Suna ulul qurba ɗin nan. Kun gane? Wayanda an ma'abuta kusanci gare, kila kanan baba ne na, kila wan baba ne na, kila kanan inna taina ko wan inna taina, kila kane ne na, ko wane na, amma talakana alhaji kuma ya hau naira, kuma ya ƙi ma lokacin da yana raye ma ya ƙi taimaka ma kanan gana shi, ko ya ƙi taimaka ma wan gana shi, yanzu wan ya kwanta dama. To ku da annan an ka ce kayan a raba gado, wannan shari'a ce Allah ke waɗi, wannan is compulsory, doka ce, a ɗan ƙyawata musu wani abu su ma su ɗan ji sanyi, alhaji ya kwanta dama. Gane ko? Injiniya ce wato su ɗan lasa bayan alhaji ya kwanta dama, su ɗan lasa. Wal yatama, da marayu, kila yana riƙon marayu suna ƙarƙashi ne a gidan, akwai marayu gare shi. Yanzu in an raba gado, marayun wajen wa suka yi? Waye zai ɗauki nauyin marayun? To sai a ɗan ƙyawata musu wani abu da za su je su ɗan riƙa wata 'yar sana'a ko wani abu. Wal masakin, na miskinai, farzuquhum minhu. Kaji doka Allah, doka Allah, ku ciyar da su daga dukiya, ai shay'an, wani abu, qabla al-qismata, gabanin a raba gado ake wannan, in ji Allah. Gabanin a raba gado sai a ɗiba, a ɗiba. Kaka ce a'a wala ban yadda ba, ba a taɓa ta. A'a, umarni na na Allah. Gane ku? Wa qulu lahum, ku gaya musu, ai ayyuhal awliya, ku majibinta wannan waton dukiya, idza kana alwarasat sigaran, idan ya zama masu gadon nan ƙanana, ƙananan yara ne. Gane ku? Qaulan ma'rufa, ku haɗa musu maganar da za su iya ganewa. Kun gane ku? Akwai wani malami da nije yana wani bayani wani lokaci, wani hamshakin mai kuɗi ya rasu, aka zo dukiya ta kai sai kotu za a iya raba dukiyar, ga manyan 'ya'yansa, amma wani aminin shi ne da suke kasuwanci, kuma akwai irin wannan amintakar har yanzu. Kun gane ku? Aminin sa ne da suke kasuwanci, amma kuɗi sun ka shiga tsakaninsu, shi aminin ga yana bi ne kuɗi, amma babu takarda a rubuce, babu shaida, babu takarda a rubuce. Aka zo kotu ana rabon gadon, alƙali ya ce to idan akwai wani mai bin shi bashi, dama haka aka rada duk za a raba gado irin wannan sai an yi sanarwa, sai an abu ne kotu za a sa date da lokacin da za a raba gadon. To saboda haka a nan alƙali zai magana, an gama tattara dukiya. Rabewa har alhaji ya rasu ana tattara dukiya ta, ana magana za a kai kotu a raba, a ce mai bi ne bashi bai da labari, wanda suke mu'amala bai da labarin rasuwar wannan alhaji. Bayan Allah nan sai ya tashi ya ce eh, shi Bisa ga haƙƙi na shari'a. Zai wannan bayani, idan an amince an bashi fa ni'ima, idan ma ba a bashi ba fa ni'ima, ya rage. Amma shi har ga Allah, bisa ga amana, tarayya ta da Alhaji yana bin shi kuɗi miliyan kaza. Kun gane? Yana bin shi kuɗi less than, misali cewa yana bin shi kuɗi miliyan 35, miliyan 35. Aka tambayi duk 'ya'yan nan nashi manya, kowa suka ce su ba su yadda a cire wannan kuɗin a dukiyar ba kayan a raba, ba su yadda ba, tunda babu takarda, babu kaza, babu kaza. Sannan tiriliyoyin kuɗi ne. Sai aka samu ɗan ƙarami daga cikinsu. Abin da yasa nake wannan magana, malam ya ce in kana alwarasatu sigaran, idan ya zama mai gadon nan ƙarami na, qulu lahu qawlan ma'rufa, a faɗa musu zance wanda asananne, ma'ana a yi musu bayani yadda ƙarancinsu ƙwaƙwalwarsu za ta yi ɗauka. Dukkanin manyan nan gaba ɗaya sun ka ce san ba su yadda a cire wa'annan miliyoyin ba. An ce kowane miliyan 35 ne, kowane zai samu alal aƙalla miliyan kusan 150. Maza kowane zai samu miliyan 150, amma miliyan 35 ake bin ubansu. Kowa ya ce bai daba mai na wanda inda za a cire gaba ɗaya babu shatas inda za su yi mai yawa, saboda suna da yawa, collectively za a cire kuɗin. Sai manyan suka ce ba su yadda ba. Sai ƙaramin yaro daga cikinsu, ƙaramin, ya ce ma alƙali, ya ɗaga hannu ya ce, "Alƙali, idan an cire an gama rabawa, a cire cikin nawa, a cire cikin nashi." Ashe a wannan kotun da ake zaune a kona hamshakin mai kuɗi, yaron ya birge shi. Wala malam, akwai hamshakin mai kuɗi, yaron ya birge shi. Bayan an cire an ƙare, sai ya ce yana da magana. Hamshakin mai kuɗin, ina gama ka san al'amari na Allah, sai ɗaga hannu ya ce alƙali na da magana. Alƙali ce, "Mai magana ka?" Ya ce yaron nan da ya abun nan cewa ya cire haƙƙi, a cire a nashi, na ba shi miliyan 150 kyauta a nan kotu, kuma ka a tashi zaman kotu, alƙali, zan kawo su a hannun su a yaron. Yaro ƙarami ya tausaya ma uba ne a biya bashin uban shi. Wannan ya ƙara nuna ingancin wannan bashin gaskiya ne, dan shi ya kawo shigar Ubangiji a ciki da wannan falalar da wannan wa'azi. Saboda haka magada, shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallahi kun fi son dukiyar magadanku da dukiyoyinku. Suka ce, "A'a ya Rasulullah, za a ce mun fi son dukiyar magadanmu da namu?" Yace abinda ka kaddamar shi an naka, abinda ka tase ka tara na magada ne, ba naka ba ne. Ba wani wanda zai zo kai ta tare naira tare naira, magadan ba kowa ba ne zai tausaya maka, balle tuna da kai ma rahama ko jin kai. Shi ba ruwan shi, in ma wuta za ka shi daidai a bashi dukiyar da abun nan. Sai Allah subhanahu wataala ya ce qaulan ma'rufa, ga musu zance ai jamilan mai kyau, bi an ta'taziru ilaihim, ku yi musu uzuri, annakum la tamlikuna, cewa ba za ku mallaki wannan dukiyar gare su ba da ƙarfi, wa annahu sigar, dan suna ƙanana. Wa hadha mansukhun, wannan aya an shafe hukuncinta. Wa qila la, aka ce a'a, walakin tahawanun nas, sai dai saboda sakacin mutane na yasa abba a ba yara ƙananan wanga haƙƙin, in ji malam. Fi tarkihim, ana ƙyale su, alaihim, fa huwa nadabun, wannan ya zama abin ladabi, abin lura. Wani Ibn Abbas wajibun, a wajen Abdullahi dan Abbas, in ji Shakka Abakar Mahmud Gumi, ya ce faɗa ma yaran a ba su haƙoƙinsu wajibi na, ko suna ƙanana ko ba su balaga ba, wajibi na a faɗa musu wannan haƙƙi, a sanar da su. Na'am, na jin duba da lokaci, a nan ya kamata mu tsaya a wannan aya. Allah ta'ala za mu tashi aya ta 9, dan akwai wani tsohon karatun gado da mun kai da mahaifina, ya yi min budget na rabon gado da ko na duba takardar nan tana cikin nan, tafsirin da muka yi da safe na matan aure. So sai zamana na fitar da takarda a ciki. Jiya ma na fito da ita tsammanin za mu cimma dai bayani na rabon gado. To mun fara shiga, akwai bayanai da ke ciki wanda na samu wani ilimi na rabon gado wanda da dai Rabon gado abu ne mai wuya. To saboda haka ni ma in ɗan ƙara haskawa a ciki, in kalli wannan rubutun, in kuma ƙara bayanin magada da sauransu a kai. Muna roƙo Allah ta'ala muna muwafaƙa. Ina wannan sai Allah ya kai mu gobe, in an shiga babi na rabon gado gadan-gadan, sai mu san abin da za mu cewa. Don hurumin alƙali ne shi adda wannan majalisa, ba cika so ina kuce a ciki ba, amma abu ya zo dole kuma mutum ya kuma yi bayani akan shi a cikin tafsiri, amma ban specializing akan gado ba sosai haka nan, amma wajibi na duk abin da a nan kana da little wani ɗan ilimi a kansa, insha Allah ta'ala. Wannan shine, Allah mana muwafaqa. Akwai tambayoyi kuwa? Babu tambayoyi. To a cikin masallaci fa masu abun nan, ko akwai tambaya? To idan babu, sai mu yi salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Malai ce an gane karatun kenan. In ka ji babu tambaya, to ana gane karatun kenan. Allah muna muwafaqa. Sallu ala nabiyil karim. Eh? Okay. Za su duba.
Masha Allah. Sallu ala nabi. Mala, Allah ya saka ma da alheri. Allah ya gafarta ma mafarinka. Allah shi musu rahama. Ma iyayenmu gaba ɗaya, duk wanda annan, Allah bangi ya gafarta ma aihinai, ya gafarta mana cikin wanga azumi, ya gafarta ma shugabanninmu wanda sun kare su, wanda ana Allah ban shi musu jagora. Allah ya tsare muna su, Allah kashi ba su dubara kansu. Yan midiyan mu, Allah gafarta ma iyayenku, Allah ya ƙara buɗa muku basira, Allah ya ƙara tsaronku da maƙiyanku. Shugabannin mu, Allah shi musu jagora. Wanga ƙasa da take, wanga ƙasa take yaƙa ƙasashen duniya, Allah Ubangiji shi mardar mata martani, Allah Ubangiji sa a shiga bala a kansu. Allah sa ga wanda gina mana wanga masallaci, Allah Ubangiji shi mai jagora, ya bashi lafiya, zama lafiya, gama lafiya, ya ba shirya mai caca na, ya kare mai dukiya tai. Allah Ubangiji ya gafarta ma iyayenmu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.